الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 16 ga watan Rabi'in Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 25 ga watan Januwari shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah. Mun ɗauko tarihin wannan hamshakin malami daga cikin littafin Rijal al-Fikar wa Da'awati fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi ga dukkanin da'iya, musamman wanda yake da'awa a bisa wannan tafarki na magabata, to yi ƙoƙarin sanin tarihin waɗanda suka gabace shi a wannan harka na da'awa. Daga cikin waɗanda za su zama ajin farko su ne annabawa da manzanni. Dole ka sanya suka gudanar da da'awa, suka yi gwagwarmaya da jama'a wajen isar da saƙon Allah. Wannan shine abin da yake wajibi, sau da Allah ya ce tarihin su ibratul li'ulil albab, abin ɗaukan izina ne, amma ba ga kowa ba sai ga waɗanda suke da hankali. A mataki na biyu, dole ne ka san tarihin sahabbai waɗanda suka mara ma su waɗannan annabawa baya. A hannu ɗaya kuma dole ka san tarihin kafiran da suka yi adawa da su annabawan, kuma ka san tarihin munafukan da suka yi ƙoƙarin gurɓata addinin annabawa daga cikin da'awar. Dole ne sai ka san wannan domin ka san yadda za ka gudanar da da'awan da ka ɗauko za ka yi, in dai da'awar ta Allah ce. Amma in taka ce kawai sare daji kai ta yi. Haka yana daga cikin wajibi ka san tarihin malaman farko daga cikin malaman da suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa, Allah ya ƙara masu yarda. Daga ciki ka san tarihin su Imam Malik, Ahmad dan Hambali, sal Imam al-Bukhari, su Shekul Islam Ibn Taimiyya, sal Imam al-Albani, su Bin Baz, su Shekul Uthaymin, su Shehu Dan Fodiyo, Shehu Abubakar Gumi, Shehu Jafaru da Shehu Albani. Dole ka san tarihin waɗannan da ire-irensu domin ka san wayya suka yi gwagwarmaya, domin kai ka zo daga bayan bayansu, baka san yadda Allah maɗaukin sarki ya kai su matsayin da Allah maɗaukin sarki ya aje su a yau ba. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu ga Shekul Islam Ibn Taimiyya, wani so yake a zo a zauna ana tarihin Ibn Taimiyya kamar yadda ake tarihin budurwa. An haife ta jiya, an aurar da ita yanzu, an jima ta haihu, shikenan. Sai ka ce wani ɗan tauri. Ina ake irin wannan? Ibn Taimiyya, ai aƙalla Ibn Taimiyya ba a yi bayanin tarihin shi a kasad ba, a yi kasad 350 ko kuma adadin kwanukan shekara. Dole ne a fayyace ma al'umma komi. A karatun da ya gabata mun ji yanzu haka Ibn Taimiyya yana gidan yara. Ai an sa Annabi Yusuf a gidan yari, an saka Ahmad dan Hambal a cikin gidan yari, halun majara.
In ka zo ƙasan nan, malamanmu da dama sun samu kansu a gidan bursuna. To yanzu yau malam zai ɗauke mu ne kawai mu tafi gidan yarin, a je a zauna a ji irin abubuwan da suka riƙa faruwa da Ibn Taimiyya da 'yan saƙon gwamnati. Don ai muna sane da cewa frejo ta yi yawa, mutanen gari sun sa ƙaimi ga gwamnati cewa a saki Ibn Taimiyya don ba su san laifin da ya yi ba. Kawai an kama bawan Allah ba cas ba as, kawai a sake shi shine zaman lafiya. Lokacin da sarki ya kira taron manyan gari, malamai, jagororin gwamnati da alkalai domin a tattauna yadda za a saki Ibn Taimiyya, sun sa ƙa'idoji cewa wai sai Ibn Taimiyya ya karɓi laifi, sannan in ya karɓi laifi kuma ya alkawarin ba zai ƙara ba. Ya ce wannan ne kuma ba za ta saɓu ba. Har muka ji ya karanta abin da Annabi Yusuf ya karanta da cewa rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Allah, da dai in karɓa abin da suke kira na a kan shi, to zaman gidan yari ya fi man zama a sarari. Ana fahimtar wannan? To ana nan kwana da kwanaki ana ta neman wa zai je ya bambaki ga Ibn Taimiyya ya ɗan sassauta ya saurara su kuma su sake shi. Abu ya ƙi cin tara, can sai suka samu wani kuma ga can ya tunkari gidan yari. Mu duka maraka shi ko mu je mu ji wani waina za a toya. Faja a ba da zalikal fattah, bayan wani lokaci sai ga shi mai gadin gidan yari ya zo, ganduroba muke cewa ko, wa ma'ahu shaksun ma arabtuhu. Ibn Taimiyya ya ce shi da wani mutum, shi abokin tafiyan wannan da na sani a gidan yari, to shi abin da abokin da suka zo tare ce ban san shi ba. Lakin zukira li annahu yuqalu Alauddin Tabrisi. Sai dai wanda muke zaune da su a gidan yari, inji Ibn Taimiyya, sun ce sunan shi Alauddin Tabrisi. Wa ra'aytu alladhina arafuhu athnaw alaihi ba'da dhalika khaira. Sai na ga waɗanda suka nuna min sun san shi ɗin, to bayan tafiyan shi sun yi yaban alheri a kan shi, sun ce wallahi mutumin kirki ne. Wa zakaruhu bil husna, suka ambace shi da cewa mutum ne mai alheri da ya san mutunci ya san kima. To gwamnati don ta rufa makanta asiri, don kar a zarge ta da cewa ta kama mutum ba a san laifin shi ba, to shine aka sheka aka ja aka ɗauko wannan mai mutuncin a zo ya ba Ibn Taimiyya baki ya ansa abin da suke so sai a sake shi. Ba fa wai ana son a saki Ibn Taimiyya ne a kwatan mai haƙƙin tsare shi ba dalili ba. Ana son a sake shi, to amma kuma sai ya yi abin da gwamnati ke so. Ana fahimtar wannan? Mu duk mun ji wannan kuma mun ga wannan lokacin da muka yi gwagwarmaya a sanda aka kama Shekul Albani. Mun gane wannan da kyau ko? A lokacin da har zuwa ake ana nunnuna gidajen ana gasunan gasunan gasunan, daga wane sai wane, daga wane sai wane, daga wane sai wane. Ikon Allah, jiya ba yau ba. Allah ka sa mu dace. To shine sai ce walakinnahu lam yaqul iftida'an min al-kalami ma yahtamil al-jawab bil husna. Ibn Taymiyyah ya ce kai co, mutumin da aka yi mai ban alheri cewa akwai mutunci cikin harkan shi, to sanda ya fara zance da ni, to sai na ga ansoshin da yake ban a irin maganganun da nake mai, to ban ji abin da ya shafi wani abin kirki kyakkyawa ciki ba. Don ko kamata yi a irin abin da aka faɗe ka kan shi a same ka a haka, Haka ita cikin ansoshin da ya ban ji kalmomin mutunci da kyautatawa cikinsu ba. Mahala ya ce falam ya ƙul, amma sai dai shi wannan mutumi da aka turo da ya sha yabo cikin jama'a, cikin maganganun shi sam sam bai farta alkalimatan lati an kartu kaita wa kaita, cikin maganganun nan da ban yarda da su ba, wanda aka ce ne kaza ne kaza ne kaza. Ibn Taymiyya ya ce sam bai faɗe su ba. Walastafhama hal anta mujibun ila kaita wa kait, kuma bai ce man shin za ka ansa magana iri kaza da kaza da gwamnati ke son ka da ka ansa ba? Ba da wannan magana bai ɗauko labarin zarge-zargen da ake man ya zo da su ba. Sannan kuma bai zo da buƙatun gwamnati cewa ai ana da buƙata na sai na yadda da ƙa'idoji da dokoki iri kaza da kaza kafin a sauni in yi gaba. Bai yi wannan ba. Ana fahimta? Walau ƙala ma ƙala min alkadhib, da dai ya yi kuskure ya faɗi abubuwan da ake faɗi na ƙarya alayya a kaina, ikon Allah. Likulli baladin Zaid. Duk wannan ƙarere mun ji su. An yi mamalan waɗanda suka biyo bayan shi da kyautatawa ana kan yi musu. An fahimci wannan da kyau ko? Ya ce irin ƙarerayin da ake min, walkufur, da maganganun kafirci da ake danganta su gare ni, wal mujadala alal wajhi alladhi yaqtadil jawaba bil husna, sannan bai zo da wasu kalmomi na jayayya da musu da ne a bisa fuskan da ke hukunta cewa ya zo da wani abin kirki ba. Kun ga bai zo da kalman ƙarya ba, bai zo da kalman kafirci ba, bai zo da wani magana na musu ba, sai dai kuma cikin maganganun da yake yi babu maganan arziki cikinsu. Kaga salaf kenan, macijin tsimma. Kun gano wannan da kyau ko? 'Yan wasa lafiya, 'yan kallo lafiya. Sai ke cewa da ya yi wannan lafa'altu zalika, ya ce alal wajahi alladhi yaqtadil jawabi bil husna, ya ce bai zo man da bayanin da ya cancanci in ba shi kyawawan ansa ba. Da ya yi to sai ce da na ba shi ansa daidai da shi. Fa innan nasa ya alamuna, Ibn Taymiyya ya ce mutane sun san anni min atwalin nasi ruhan wa sabran ala murril kalam. Mutane sun san ni waye, sun san ni mutum ne da Allah maɗaukin sarki ya man baiwa na nafi daga da yawa daga cikin mutane, na fi su zuciya mai yalwa mai faɗi da haƙuri da nake iya shanye zafafan maganganu, ɗatatan maganganu masu zafi da ƙunci ai ta faɗa, zan iya haɗiye su. Wannan baiwa ce da Allah ya ma Shekul Islam. Mun gano wannan da kyau ku? Ya bayyana abin da yake shine haka yake. Wannan kuma haka ake son duk wani mai da'awa a bisa tafarkin ahalus sunna wal jama'a ya zama yana da yalwatacciyar zuciya, ba zuciya da zama kamar shekan tsuntsu ba, ɗan abin da bai ta kara karya bai shaƙare ta fal. An fahimci wannan? Dole ya kasance kana da yalwan zuciya yadda duk hayaniya 'yan hayaniya su loda kana jin su. An fahimci wannan da kyau ko? To ya ce Allah ya mashi wannan baiwan, kuma ba kowa ne Allah yake mai irin wannan baiwa ba. Wa a'zamun nasi adalan min al mukhataba, sannan Allah madaukin sarki ya man baiwa na ɗaranma da yawa daga cikin mutane adalci a bagen tattaunawa. Idan baka faɗi magana ba ban cewa ka faɗa, in baka yi ba zan ce ka yi ba. Sannan mai gaskiya zan tabbatar da gaskiyan shi ko da muna da saɓani da shi.
Wannan baiwan Allah ya ma Ibn Taimiyya ita. Liaqallin nas, ya ce zan yi wannan adalcin koda kuwa kan wanda na fi ne, wanda ba kowan kowa ba cikin jama'a. Mala ya ce da walatil umur, bar maganan ma jagorori, wannan yi masa adalci ma lallai ne. Wanda zan sa kafa in darje shi kamar na take sauro. Ibn Taimiyya yake cewa ina mai adalci wajen magana, ba na haye shi wajen zance in mai zalunci, abin da bai ba in ce yayi. An fahimci wannan? Duk wanda yake da awa a fagen sunna sai ya zama haka. In baka zama haka ba zai wuya baka zama ba khawariji ba. An gane? Dan zai wahala ba su riƙa zuwa suna tunzura ka abin da bai ta kara karya ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai mala ya ce akhraja darajan. Ana nan kawai sai wannan ɗan saƙon sarki. To shine sai mala yake cewa liaqallin nas da walatil umur lakinnahu ja'a muji al mukrih. Sai dai ya zo ne kai da ganin shi ka san dole aka yi mai, ba cikin son ran shi ba. Ala an uwafika ila ma da ahu ilaihi, don ya lallashe ni in bi abin da ake son a yi. Mun gano wannan? Ka sa akwai irin wannan. Za a je za su shiryo tsiya, sai a duba sai a ga ai ka yadda da wani ko kana jin maganin shi ko kila wani nan makusancinka ne, shine munafikin da ke tsakiya, gasket kenan, to shi za a turo maka. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma sai ya zo tsammanin yana da kalmomin da zai gaya maka don ya sa kai ma ka fada cikin maciya amana. An fahimci wannan da kyau ko? Shine wannan ya zo. Amma Ibn Taimiyya ya mai adalci, ya ce kai da gani wallahi ba cikin son ran shi ya zo ba, an tilasta shi ne. Akhraja darajan fihi min al-kazibi wa dhulm, sai buɗe fayil nan da nan sai zaro ta takarda banda ƙarya da zalunci da cuta ba abin da ke cikinta. Waddu'a ila ma'asiyatillah, kuma ba abin da ke zankama a ciki sai kira zuwa ga saba ma Allah. Wannan hayo an ta'ati mallahu bihi alim, da kuma yi ma abin da Allah maɗaukin sarki yake biyayyen shi ne tawaye, wanda Allah ya san haka. Mun gano wannan? Ƙiri-ƙiri Allah ya ce a yi, su kuma su ce kar a yi. Allah ya ce kar a yi, su kuma su ce a yi. Ya ce ba abin da ke cikin wannan takardan sai waɗannan abubuwan: ƙarerai, zalunci, cuta, abubuwa marasa tsari. Waja'altu kullama aradtu an ajibuhu, in yana karanta wannan abin yana jawabi, duk sanda ne nufin katse shi in bashi ansa, wa uhammiluhu risalatan yuballighuha, kuma ina son bashi zancen da zan ɗaura a harshen shi a matsayin saƙo da nake son ya kai ma waɗanda suka aiko shi. Sai dai la yuridu an yasma'a shay'an min zalika, bai ma son ya saurare ni, ballantana ya ji, ballantana wa yuballighuhu, ya isar da saƙona. Shi dai kawai wannan ake son in ji, to kawai ɗauka in ci gaba da aiki. An fahimci wannan da kyau ku? Duk mutumin da ba harkan da a wannan yake ba, billahi azim makiya sai sun riƙa mashi ɗauki ɗora. An fahimci wannan? Irinmu mu zauna gaban Albani kusan shekara 30 yana koyar da mu addini, a ce wai dare ɗaya wani ya zo ya ce wai zai ɗora maka ɗauki ɗora. Anya, ai ina ganin ko kwamba mutum ya shekara 20 yana koya, bayan da za a ce ɗan bana bakwai ya koya maka yadda ake harba ƙafa. Ana fahimtar wannan? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To shine sai yake cewa bal la yuridu illa ma madmunahu al-iqrar bima dhukir. Kawai shi abin da yake so, abubuwan da aka ambata a cikin wannan takarda in sa masa hannu.
In tabbatar kuma in yadda. Waltizami adamil audati ilaihi, kuma ya zo ne in sa hannu a nan da cewa ba zan ƙara ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan abin da aka kawo ƙara na yadda na yi, sannan ba zan ƙara ba. Shine zai rota undertaking kenan. Wallahu ta'ala ya kulu, ya ce ka banda Allah ya ce Ibn Taimiyya salafi ne, ce banda Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ahlal kitabi ma wajen tattaunawa kar ku tattauna da su sai da kalmomi mafiya kyau. Illa alladhina zalamu minhum, sai fa waɗanda suke ƙetare haddi daga cikinsu. Famata zalamal makhatib lam nakun ma'amurina an nujibuhu billati hiya ahsan. Yace kai ka sani ko ma yaushe ne aka zalunci abokin tattaunawa, to mu ba umarce mu ba mu mai da ansa sai da ansa mafi kyau. Yace wannan ya sa mutumin nan ban gaggatsa mai magana ba. Allah ya umarce mu gashi. Wannan su ne ahalus sunna, waɗannan su ne salafiya. Ina fatan mun gane wannan. An zalunce shi ne yana gidan yari, an mai ƙarya yana gidan yari, amma aya ta ce idan za a tattauna da shi to yi magana mai kyau wajen tattaunawa. Ya aje wancan zaluncin da aka yi mai, da cuta da ƙarerai da aka yi mai, da ɗora mai magana da ake wanda bai ji ba bai gani ba. Abin da yake so a nan shine ya bi umarnin Allah. In so sun saba to shi kar ya saba. Allah bai tsare shi ba, bai tsare sunan shi ba, bai ɗaukaka al'amarin shi ba. Ya zama dole mu tsaya mu fahimci wannan ko fahimta mai kyau. Mu san ya adab yake dangane da al-mukhalifi, ya adab yake bainaka wa bainal muwafiki. Dole ka san haka. Allah ya tsare mana imaninmu. Fa qultu lahu fi dhimnil kalam. Ibn Taymiyyah ya ce cikin maganganun da muka yi mai yawa a cikinsu na ce mashi alhaqqu fi hadhihi alqadiyya laysa li. Kaga akan wannan matsala da ake ta kaiwa da komowa ana ci ba ɗiɗi a kanta, to gaskiyan fa ba tawo bace. Lakin lillahi wa rasulihi, gaskiyan nan fa ta Allah ce, kuma gaskiyan nan tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa lisa'iril muslimin, kuma da sauran musulmi, min sharqil ardi ila gharbiha, tun daga gabashin duniya zuwa yammaci. Wannan gaskiyan Allah ne ya aiko annabi da ita, kuma dole ne a sanar da musulmi ita gabashi da yammaci, babu batun canzawa. Wa Allah astati'u tabdila dina, ya ce ka sani wallahi ba zan iya canza addini ba, wa taghyiruhu ko musanya shi. Wa laysa li ajlika aw ajli ghayrika, ka sani kai da aka aiko ka ba zan iya canza addini dan kai ba, saboda girmanka da mutuncinka da kimanka in ɓata addini saboda girmanka ko kuma don wanda ya aiko ka. Artaddu an dinil islam, yanzu in yi raddan bar addinin musulunci don ku? Wa aqarru bil kufri, in tabbatar da kafirci, wal kadhib da ƙarya, wal buhutan da maganin da aka ƙirƙira ba ta da asali, raji'an anhu aw muwafiqan alaihi, in ce na janye kaza kuma na mara baya kan kaza bayan na san waɗannan ƙarya ne, ƙira ne, kafirci ne, ɓata addini ne, in yi saboda kai ko wanda ya yi koka, ba ku isa ba. Mun gano wannan da kyau ku? Lamma ra'aituhu yulahu fil amri bidhalik, yayin da na lura mutumin nan da Yana ta lallashi nan nagawa da maimaita wannan al'amari yake yi. Aglastu alaihi fil kalam. Ibn Taymiyya ce sai na kausa mai magana. Duk wanda ka ji mun kausa sa magana ko Allah ya bi diddiki, sai da muka kai ga mun kau da kai, mun kau da kai, mun kau da kai, mun yi kaza, mun yi kaza, amma ƙere-ƙere sun ƙi su gane abin da ake yi. Ita kaza ba da san alhamdu ba. Mun gane wannan da kyau ko? Sau dama sai a ce ai ba ku da haƙuri ami. Idan za ka bi diddiki sai ka ga duk wanda ka ji mun ɓara mun ce kaza, to mun ga cewa ba mu ba ne addinin ake hari. Shi ko addini ko mahaifinka ya karo da shi sai kai karo da shi, saboda addinin Allah ne. Kowaye ba compromise da kowa akan al'amarin addini, kowaye shi, kowaye fa a duk duniyan nan, duk wanda ya karo da addini kowaye za a gabza mai karo kawai. Ko da ko yana da goshi irin goshin jirgi ne, kai kuma kana da goshi irin goshin kwan kaza, in dai ya saba ma gaskiya kawai ka kara mai karo. Ya rage Allah maɗaukin sarki in gaskiyan da kake a kanta a tabbace ke da imani mai kyau a zuciyanka, Allah zai kabar da shi kamar ya yi karo da ƙahon jirgin sama shi ma, ko kuma kamar ya kara ma dutse karo zai ji. Wallahi al'azim. Da amma baka da gaskiya, ba su da gaskiya, sai ga ya za a yi. Ya ce na kawza samun magana wa ƙulti na ce da hadal fashar, ka bar wannan maganan banzan da kake yi. Wa ƙum lalata shi, ruh fi shugulika, ka hutar da kanka, ka je harkokinka kawai. Fa amma ma talabta minkum, fa amma fa ana ma talabtu minkum. Ibn Taymiyya ce kun ganin nan ban nemi an tukhrijuni, ku fidda ni da gidan yaro ba, na nema ne me na ku na matsawa? Kun gano wannan? Na nemi ku fidda ni da gidan yari ne? Wa kanu qad aglaqul babal qa'im alladhi yadkhulu minhu ila al babil mutbaq. Ai kofan da za a kai zuwa ga wannan harkan kun kulle ta, shine ba ku yi da mu tattauna ba. Kofan da za ta sa in fita kun ɓame ta, shine sai an yi magana. Ba kawai za a ce mawaye kaza kawai sai in kama yi. An fahimci wannan da kyau ku? Kama a turo maka sarkin gargajiya ne, wai kawai sai zo ya maka jawabi ya ce wai allurar rigakafin polio na da kyau. Me alakan shi don dan baka kuɗi? Ta shi ne kwaɗai. Allah ya kiyaye. Fa qultu ana iftahu lil bab hatta anzil. Yace ni ina cewa ku buɗe min ƙofa in sakko ko in fito, ya'ani fa ko fargul kalam, ku bani faragan magana, shine ƙofan fitana. In babu daman magana ni ba zan ce ma kowa komi ba. Jama'a waɗannan abubuwan fa mun karanta su shekaru 15, 20 baya. Sai mutum sai ya zo ya ce maka wai ya zo maka da magana ne, kawai abin da yake so shine wai kawai ka yarda da kaza dan a zauna kar a zauna lafiyan. An fahimta? Sai mutum ya gama magana, kana son kai magana, sai ce dama an ce mana ba za ka ji ba. An fahimci wannan? Wai dama an ce ba za a ji ba, bayan duk maganganun da ya faɗi maganganun banza ne duka. Yana faɗin maganan ne kana aunawa da maganan shi da maganan wasu jairai da suka gabata fa. Keke da keke yake faɗin su, ko guda nawa ne sun yi daidai da su. In ya gama ka ce to bari, sai ce ha kawai dai kawai ka yadda don a zauna lafiya. To a zauna da hauka ba za a yadda ba. Simple ko? Abin da Ibn Taymiya masu kenan. Saboda ba aya ba hadisi, kawai maganganu ne kawai ga sunan ana yin su na alaman taɓuwan hankali. Wa qultu lahu, Ibn Taymiya na ce mashi, ya ce ma mutumin nan, ana lam yasdur minni qattu illa jawabu masail. Ce kai, Ka sani ba abin da za a ji daga wajena sai ba da ansan waɗancan matsalolin da ake tuhumata. Ifta'ul mustafti, ya ce ina ba da ansa ne ga duk wanda ya zo ya man tambaya. Don sun tattara wa ai ka ce Allah na sama, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya ce to ai matsalolin ba nawa ba ne, an sa kawai na bayar nasu. Masu tambaya ne suka yi man tambaya, na ba su ansa, to don me ba zan ba su ansa ba? Ma katabtu ahadan iftida'an, Ibn Taymiyya ce ban rubuta wasiƙa na aika ma wani daga cikin masu tambayan cewa ya zo ya tambayan ba. Wala khatabtuhu fi shay'in min haza, kuma ni ban je na tare shi ina tattaunawa da shi cikin wannan al'amari a karan farko akan komi ba, su suka zo suka samu. Bal yaji'u ar-rajulul mustarshid, ya ce mutum ne zai zo yana neman shiriya, al-mustafti mai neman fatawa dangane da amma anzalallahu ala rasulihi, akan abin da Allah ya saukar manzon shi. Fa yas'aluni marratan ba'da marra, ya zo ya tambaye ni yau, gobe ya tambayan, ana zuwa so da dama. Wa huwa mutaharriqun ala talabil huda, kuma ya zurfafa shauƙi yake ya samu shiriya ya bi. Afa yasa'uni fi dini, yanzu wannan ina da yanci da dama cikin addini na, an aktumul ilma, an aktumul ilma, in ɓoye ma wannan mutumin ilimi. Ya zo ya tambayi alheri addinin Allah, ni a cikin addinin da nake na musulunci an bani dama in ɓoye mai ne. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai baka san annabi yana cewa man ila an ilimin ya alamuhu, duk wanda aka yi mai tambaya kan ilimi kuma ya san ilimin faka tamahu ya ɓoye, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jamin min narin, Allah zai mai linzami da linzamin wuta. Wannan hadisi Ibnu Majah ya fidda shi a cikin muqaddima, babu man ila an ilmin fakatamahu, a babin da ke bayani akan duk wanda aka yi mai tambaya kan ilimi ya ɓoye, a lamba hadisi na 266. Ahmad a cikin Musnad juz'i na 2 shafi na 495, a lamba na 10,425. Haka al-Imam Tabarani ya fidda hadisin a cikin Mu'jam al-Awsat juz'i na 2 shafi na 382 lamba na 2290, an Abi Huraira daga Annabi. Kai baka san wannan hadisin ba? Ibn Taymiyyah ran shi ya ɓaci ne fa, na zazzago mai hadisai. Wa qad qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah fa ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaga waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar na addini, na dokoki, na hukunci ƙarara da shiriya ƙarara, sun santa su ɓoye, min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitabi, bayan Allah ya bayyana wannan abin ƙarara cikin Alƙur'ani don wata manufa na son magoya baya, ko son kuɗi, ko son ɗaukaka, ko son karawa dawa dawa, ko kaza iri-iri, kana kallon gaskiya Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ƙarara, ka juwe ka ɓoye. Ula'ika yal'anuhumullah, Allah ya ce irin waɗannan mutane Allah ya tsine masu albarka. Wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk mai tsinuwa ma ya tsine ce Allah ya tsine masa albarka. Aya ta 159. Kisa an ka san gaskiya ko ka faɗe ta kawai. In ka ɓoye gaskiya don wata manufa, don kar jahilai su ce eho an ƙure shi, ka shiga matsala. Mun gano wannan gaskiya ce kawai, to gaskiya gaskiya ne, ban fahimce ta ba sai na gane, simple as ABCD. Amma daga lokacin da mutum ya ga gaskiya, wai yana ƙoƙarin bari ya bi da makirce-makirce da dabarbaru da hikimomi wai ya binne gaskiya, to daidai yake da mutumin da ya faɗo a jirgin sama yana ƙoƙarin wai ƙila ya wai ya cafki iska, iska ta kare shi, ko ya rige iska, ko kuma ya faɗo daga reshe yana ƙoƙarin kama ganye, bilalin sai ya dangana dan sai ya taɓa ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? Dan dai Allah ba zai aiko annabi ya ce an canza Qur'anin ba, ai yana nan dai.
Kuma Ƙur'an nan ba jiya aka saukar da shi ba, ballantana ce kai ka fara ji yau. Ya shekara 1400, mutane sun ji shi da yawa. Ko ma'anan kenan. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Shine duk wanda ya san gaskiya ya ɓoye, to Allah ya tsine mai albarka, mala'iku sun tsine mai albarka, duk wanda yake mai tsinuwa ne ma ya tsine mai albarka. Haka Allah ya ce lo inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud. Allah ya tsine ma su. Aka tsine ma malaman banu Isra'ila ne, aka ce annaba Dauda ya tsine masu, Isa ɗan Maryam ma ya tsine masu. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Me laifinsu? Kanu la hauna an munkarin fa'aluhu. Ana ɓanna suna ji da gani sai su kife, sai su shiru, don suna da return da suke samu, ko dai na kuɗi ko na suna ko na ɗaukaka ko na birge kai ko na ɓata ma wasu. Allah ce a tsine masa albarka. To shine yake cewa anan Allah ya tsine ma duk mai ɓoye gaskiya. Sai yake cewa a'a, afala amruk, akan umarninka, amtani minal jawab min jawabil mustarshid, zan ƙi ansa fatawan mai neman shiriya, li akuna kazalik, da in zama cikin tsinanin can kawai don magananka. Wahal ya amurni bi hadha sultan aw ghairihi min almuslimin? Yanzu wannan sarkin ya isa ko wani shi daga cikin musulmi ya ce in take maganan Allah da annabi dan abin da suke so? Walakin antum ma kana maqsudukum, kai na fahimci ku dai manufanku ba komai bane illa dafu amrul malik, kuna son kawai ku kare maganan sarki ne, lima balagtukum min al akadhib, na irin ƙarerayin da yake tara ku yake gaya muku. Irin waɗannan ƙarerayin waɗanda ake ba jagoranci na je kana yaka su ma sukan yi kan tara mutane a ɗanyi ƙarya haka dai na ɓata wani kuma a gina girma. Kawai shi kenan, in dai ƙaryan dai sun dai zage-zage dai shi kenan, shi kenan, shi kenan dai kama hanya ta tafi. Yana nan an rubuta, mala'iku sun rubuta, sai an je can kuma kafin ma a ji akwai magana ai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ya ce kan maganan ku kawai dan sarki ya san muku da ƙarerai. Wa ya ce ba a cewa sarki ya ƙarya? In dai bai san a ce ya ƙarya kada kawai, amma in yayi kowa ya ce labai a yi haƙuri kai makareci ne, shi kenan kawai. Amma kaɗan ba da haƙuri saboda ƙila ya girme ka ko wani abu. Wai ƙiri-ƙiri sai ya yi ƙarya, wai ba za a ce wai ƙarya ba ne, ƙarya ce mana. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Faƙala sai ya ce ya maulana, kaji wa Ibn Taimiyya ya zama maula. Ya maulana da amrul malik, Allah ka aje maganan sarki gefe. Ahadun ma ya takallama fil malik, ba wanda zai zo ya magana a nan nan kare sarki. Faƙultu, ina faɗin wannan Ibn Taimiyya sai an samu ganshi tsa as-sa'atu ma yabqa ahadun yatakallama fil malik. Ya ce ha, yanzu zaman da kake a nan ba wanda yake magana game da al'amarin sarki. Hal qamar hadhihi fitna illa li ajli zalik? Wannan fitinan da ta taso duk ya tada ta ba shi bane? Da aka ci doki da bai magana ba za a yi matsala? Da aka yi sallah ƙarfe 9 da bai ce komi ba za a yi hayaniya? Da aka ce Allah na sama da sun yi shiru akwai fitina ne? Duk wannan fitinan wata da su ba su ba ne? Kuma zuwan ga kai ka aiko kanka ba aiko ka kai ba, ka ce ba wanda zai magana ka al'amar. Ibn Taymiyya ba fada fa yake ba. Kuna fahimtar faɗin ko? Domin ya ce ya fusata, ya ce nahanu sami'ina bi haza wa nahanu bi sham. Wannan maganan tun muna shan mun ji ta. Za ka zo nan ka ce ba wai kun zo kare sarki ba ne. Wa ke gaya wannan maganar? Innal muthiri li hada laha la innal muthira laha tuhuma al malik. Ce kai ba fa wanda ya tada wannan fitinar.
Ya taso da wannan tuhumce-tuhumcen sai sarki ne. Lakin ma'ataqadna anna ahadun yusaddiqu haza. Shi to amma mu mun san ba wanda zai gazgata wannan, saboda ana ma wani albashi, an ma wani waye ba, wani da wani su kuma ana wawa tare da su ana rabawa. Duk ba wanda zai gaskata wannan maganar da muke faɗi, amma ita kenan gaskiyanta. Wa zakartu lahu, Ibn Taymiyya ya ce na gaya mai anna hadhihi alqadiyya laysa dararuha alayya, ce duk wannan abin da yake ko cutan ba a kaina take ba. Fa inni ana min ayyi shay'in akhaf, ya ce fa inni ana min ayyi shay'in akhaf, ce ni me nake tsoro a ciki? In qutiltu kuntu min afdal shuhada, in an kashe ni a cikin wannan Allah zan zama daga cikin mafifitan shahidai. Hani an laka ya Aba Abdurrahman. Da suka kashe Malam Albani, me rage mai? Mutum dubu nawa suke mai addu'an Allah ya gafarta mai. Kai ko sai dai maroƙa su matsoho addu'a. Mun gano wannan da kyau ko? Wa kana zalika sa'adatan fi haqqi, ya ce wannan kuma akan matsayina arziki ne, yutaradda biha alayya ila yawmil qiyama, za a yi ta man addu'an Allah yarda da ni har zuwa ranar kiyama. Mutuwan da zama man shahada, sannan arziki gare ni. Arzikin shine bayan Allah za su yi ta yin addu'a Allah maɗaukin sarki ya yarda da ni. Allah ka gafarta ma Ibn Taymiyya. Kun ji ko? Ya ce me nasa, me asara a wajena? Wa yul'anu sa'i fi zalika ila yawmil qiyama, kuma duk wanda da hannun cikin wannan aiki ai ta tsine mai albarka har ranar kiyama. Allah ka tsine ma wanda ya kashe Umar dan mai shiya albarka. Allah ka tsine ma wanda ya kashe Malam Jafar albarka. Allah ka tsine ma wanda ya kashe Malam Albani albarka. Da wanda ya yi, da wanda ya sa, da wanda ya san za a yi, da wanda ya taimaka, da wanda ko da ƙiftawan ido ya sani bai an karar ya hana ba. Allah ka tsine mai albarka. Allah ka hana ya shiga aljanna. Allah kar ka yafe mashi. Allah ka sa shi fi darkil asfal minan nari. Ai ya ta bacci a duniya, je can ya shiga can dai. Allah ka sa ya mutuwan singileti. Allah ka rabar da ja'iri. Allah ka hana shi bacci, ka firgita shi, ka sa mai ciwon tsoro, ka sa kullum sai ya sha ƙwaya zai bacci. Mun gano wannan da kyau ku? Gashi nan kullum a zaune sai sababi da yara ƙanana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ai duk wanda yake da hannu, Allah maɗaukin sarki ka sa mai fitina, ka riƙe mai maɗaukai, ka murguɗe mai ƙugu, ka sa mai jaraba iri-iri, ka makantar da ja'iri, ka sususar da shi, ka mantar da shi kan shi, hatta la ya alamu shimaluhu an yamini. Kowaye kashe bayan Allah ba addu'a ne ce za a tsina albarka ba. Ibn Taymiyya ne ce an yi addu'a ko ba yi ba? Sai ce fa inna jami'a ummata Muhammadin, ya ce domin dukkanin al'umma annabi Muhammad ya alamuna anni aqtulu alal haq, ya ce domin ni ɗin nan za a san cewa an kashe ni akan gaskiya ne, kuma an kashe ni ne akan gaskiyar ladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu. Kalli baiwa malam, dan mai shiya ya gama karatu ne suka harbe shi. Jafar yana sallah suka harbe shi. Albani ya gama karatun Bukhari suka harbe shi. Jama'a wannan wani irin baiwa ce. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa wallahi da wulaƙanci ga musulmi gara da shahada don ba illa ce ba. Haka mawaƙi ya faɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce Amadu a ce man kayi gudu ga abokan gaba, ce a'a wallahi daga guje ma abokan gaba ce gara shahada.
Da ga musulmi ce wallahi dan ba illa ce ba, ba zai yiwu ba. Da dai a ce wai a sa Malam Jafar ko Malam Albani a baro, na rantse da Allah gara a kashe su. Wannan wani irin tozarci za a yi mana haka? Billahi lazi gara a ce suna ƙarƙashin ƙasa da yan suna raye, amma ɗagutu na gangara su a baro. Lai kiyaye, su mazaje ne wallahi, sai dai gaba da gaba a buga. Ma bayan da za a harbi Albani ko Jafar yana ɓuya mata su rufe shi, billahi lazi ba zai yiwu ba. Sai dai a buga, a bugan ma sai dai a ɓoye. Billahi lazi gaba da gaba ba zai yiwu ba, sai dai a ɓuya ana harbi. Kuma haka ya faru ko ba haka ba ne? Yanda aka harbi Sardauna a ɓoye, yanda aka harbi Murtala a ɓoye, haka aka harbi Jafar da Albani a ɓoye. Wannan alheri ne, wannan alama ne cewa su mutanen kirki ne. Yanda aka kashe Husaini, aka kashe Sayyidina Ali, aka kashe Sayyidina Umar, aka kashe Sayyidina Usman, haka aka kashe ɗan mai shiya, aka kashe Albani, aka kashe Jafar. Bayan Allah na ƙwarai. Allah kai mana irin wannan mutuwa. Allah kar ka sa mutu a wulaƙance, a tozarce. Allah kai mana mutuwan shahada. Wanda kuma bai son ya mutu, Allah ka bashi ajiyan garin ya ta tsaro sai ya zo. Mu abin da za mu ɗauka mun riga mun gama ɗauka. Me muke jira Allah maɗaukin sarki mu yi mana wanda bai mana ba? Menene shi? Duk abin da Allah maɗaukin sarki zai mu yayi mana yanzu kawai gyara yake mana. Mun gano wannan da kyau ku? Ka kai shekarun da Qur'ani yake cewa hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, mun ba 40 baya tuni. Mun gode ma Allah duk abin da ake yi Allah ya mana. Duk wani abin da za a sa a baki a ci a ji daɗi mun ci shi tintintintini. Mun gano wannan da kyau ko? Domin muke nema abu ɗaya rage mana kawai shahada ne, kuma ba yau ba. Nan maki ya ce to alhamdulillah bari ya shahada mu samu mu sarara. A ina a sai na gama kwantar da duk wani makiyin annabi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa inni hubistu, ya ce ni an tsare ni. Wa in hubistu, in kuma an tsare ni ne a gidan yara aka kulle ni aka hana ni fita, fa wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, inna hafsi liman a'azamu na'amillahi alayya, ya ce tsare ni yana daga cikin mafificin ni'imar Allah a kaina. Wa laysa li ma akhafu nasa alai. Ya ce kaga ba na cikin abin da mutane suke jin tsoro, hankali na kwance da masu gadi da masu tsaro da kowa. Kai ko sai ka rufe gidanka sai kai kaza, ni ba ruwa na. Allah ya tsare ni. Sanda aka tsara Mala Albani haka muke zuwa muke ganin shi hankalin shi kwance. Mun gano wannan da kyau ko? Su ko wanda sun kashe shi suka kulle shi ba sa iya bacci sai sun sha cool brain. A kwana uku ba a bacci, a kwana uku ana bacci, ba sallah ba salati. Shi ko yana can hankalin shi kwance. Kun lura daga wannan fitowa da gidan yari ne mala ya fara kiba? Na ba da labari wancan mako ai. Hankalin shi kwance ce shi wallahi bai ma samun bacci irin yadda yake samu a gidan yari. Shi bai taba kwanciyar hankali a natse irin yadda yake gidan yari ba. Za mu je sai ya ce ku kawo mana kuɗi, a kai kuɗi, a kawo katan katan ɗin sabulu, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. Mu ba mu sani ba. Waɗannan mun ce ku kula da kaza, muna can dagan malam ya fito, ashe sun ɗanɗana daɗin abin. Wallahi ba mu san wannan abin ba ne. Muna can hankalin mu kwanci muna ƙosawa a sako malam, su kuma suna na ashe sun fara wawatin yana raye. Wallahi ba mu sani ba. Mu ba mu san daɗin abin ba. Ku riƙe nan, bari mu riƙe wancan dagan.
Wallahi al'azim, ashe wai sun samu ƙashin gwaguya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam. Shi Allah ya san inda zai maganin kowa ai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Kasa Allah idan ana ɓanna ka ba da goyon baya daidai da rabin kalma, ka shiga bala'i. Ko za ka iya magana kai shuru ka ƙi, ka shiga bala'i. Shi sa billahi ladi ba za mu yi shuru ba, kuma billahi ladi ba za mu bar komai na ɓanna ba, don ko ba mai nasara ba wanda za su baya za su yi ba, kuma yanda za a yi muje lahira Allah maɗaukin sarki ya mana tambaya kan wannan ƙazantan. Saboda mun riga mun me Allah ya san mun yi bara'a. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ga kiyaye mu. Ya ce to idan aka tsare ni, to wallahi wannan ni'imar Allah ne babba a kaina, kuma walaysa li ma akhafu nasa alaihi, abin da mutane suke tsoro ni bai tare da ni. La madarasa, ya ce ba ruwana, ni ban aje wata makaranta da na ce dole dole sai ni ba. Wala iqta'un, kuma ba wani albashi da na sa bala'i dole sai na ci ba. Wala malun, ban tara wasu kuɗi da nake gadi ba. Wala ri'asa, kuma ba wani mulkin da nake tsoron an kulle ni na rasa shi ba. Kai wala shay'un min al ashiya, ban aje ba, ban ba wani ajiya ba, sai mai da an tsare ni. Walakin hadhihi al qadiyya dararuha ya'udu alaikum, sai dai wannan matsalan cutan akan ku zai koma. Yanzu waɗannan sarakunan da suke wancan taɓargazan waye san su? Yanzu waɗanda suka kulla Albani, wane ne za a sai kasa ɗin shi ana sawa a waya ana ji akwai? Don wanda suka ɗaure shi ma an ka tambaye wani bai ma da bai ma san su ba. Malam, ba ka ce kana kasa Albani ya fi 300 ba? Da kai nike yi. Ka ce kana kasa Albani ya kai guda nawa? 400. Na rage maka 100 ma. Har yau bai taɓa ganin Albani ba, amma yana da kasa ɗin Albani ya fi 400. Wanda suka ɗaura Albani, kana da kasa ɗinsu guda nawa? A wanda suka ɗaura Albani a gidan yari, wanda suka kashe Albani, kasa ɗinsu nawa kake da shi? Kana son ka ji kasa ɗinsu? Allah ya tsine masa albarka. Kun fahimci wannan da kyau ku? Haka Allah ya ta manta da su. Mutum na gari sai in ka gan shi ka tuna, ka gan shi kamar ya yi tafiya. Wala gan shi kamar ya yi tafiya. Kai ko kana zaune sai a aiko da zungurariyar mota ce ka yake nema. Ina mai tare da Albani na ce zo. Ka ce suwa na fa, ce suna can. Ina fatan mun gano wannan da kyau, sun yi bala cikin cuta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa walakin hazil qadiyya dararuha ya'udu alaikum. Kun ga wannan matsala, to cutan zai koma kanku ne. Fa innal ladina sa'au fiha min sham, kaga waɗanda suke ƙoƙarin kitsa wannan bala'i daga Sham, ana a'lamu anna qasdahum fiha kaiduhum. Ni na san irin abin da suka yi ƙoƙari cikin wannan abubuwa, manufansu shine ku suke son su makirci, ku ba ni ba. Wa fasadin millatakum, kuma su ɓata addininku, wa daulatukum, kuma su ɓata daulanku. Yanzu wanda suka kama mala Albani, yanzu akwai wanda yake son ɗaya daga cikinsu? Akwai wanda ɗaya daga cikin zai mutu ya ce Allah ya sa mai albarka, ko ya tsare iyalin shi, ko Allah ya ba shi lafiyan rashin lafiyan da yake yi? Akwai wanda zai masa wannan addu'ar? Sun kitsa maku ne, sun maku shigo shigo ba zurfi, ko kama bawan Allah kuka ɗaure ba cas ba as, har a gama ɗaure shi gaba ɗaya ya koma ga Allah. Malam fa har bai san laifin shi ba, amma ya riga ya ɗaga ya yi appeal zuwa ina? Ya yi filin wajen Allah, can za a yi shari'an. Kuma daɗin da na ji, Allah bai ɗauki ran shi ba sai da ya ce sun cutar da ni, Allah ya isa. Mu ma sun cutar da mu, Allah ya isa. Ko kun yafe? Wanda ya yafa ɓangaren nashi, Allah ya tsine mai albarka.
Ai in ma ka sake ka yafe, ka shiga bala'i. Ai ila qiyamis sa'a ba yafiya, ba da kafa. Duk wanda ya kitsa kashe malaman nan, Malam Jafar, Malam Dan Mai Shiya, Malam Albani, da wanda za a kashe nan gaba, da waɗanda kashe a baya, wallahi ba mu yafe ba, ba daga kafa. Kuma wallahi in mun sani akwai maganganu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malam sai yake cewa wa qad dhahaba ba'dhum ila bilad tatar. Ai mun san wasu daga cikin wanda suka kitsa wannan bala'in suna can sun haɗe da Tatarawa. Wa ba'dhum muqimun hunak, wasu ma suna zaune a can. Fahumul ladina qasadu ifsada dinakum wa dunyakum, su ne waɗanda suka yi nufin ɓata muku addininku da kuma duniyanku. Wa ja'aluni ana ma mai nastir, ya ce sai suka sanya wai ni ne, kamar ni ne na hana su cimma wannan manufa nasu, ni ne sutura da ya hana su cimma wannan manufan, to bari su gama da ni sai su cimma wancan manufan nasu. Mun gano wannan da kyau ko? Na gode Allah da ake cewa ni ne matsala, ni ne na hana wawo ya ci sosai. Har yanzu an cika baki da abun, ana son a haɗiye, ana tsoron me zai faru, a zubar kuma ina kallo. Ɗan adam, ɗan adam, kai dai ga mutum. Ɗan adam, in ga mutum yana rana, ka ƙara tura kafiri rana. Idan akwai bokitin ruwan zafi ka ɓarasa mashi. Amma ga ɗan adam ka jawo shi ka sa shi a inuwa wai don ya rayu. Uridu hayatuhum wa yuridu mauti, fa atruku ma uridu lima yuridu. Kalla summa kalla wa kalla. Kai ka san ba zai yiwu ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ya ce li'ilmikum bi anni walikum, ku kun san ni ina goyon bayanku, wa ansahu lakum, kuma ina muku nasiha, wa uridu lakum khairud dunya wal akhirah, kuma ina nufin muku alherin duniya da lahira. Wal qadiyya laha asrar kullama ja'at tankashif. Mala ce wal qadiyya laha, kuma duk wani abin da ya zo ni nike tsayuwa a kanta. Asrarun kullama ja'at tankashif, duk wani abin da ya zo ni ke zuwa in yaye mayafinta kowa ya ganta a fili. Wa illa fa ana lakum, mala ya ce wa illa fa ana lam yakun baini wa baina ahadin bi Misr adawa. Ya ni ban da adawa da kowa a Misra, wala baghdha, bankin kowa. Wa ma ziltu muhibban lahum, ina son mutanen Misra, muwaliyan lahum, ina musu da'a. Mun gano wannan da kyau ko? Umara'ahum, sarakunansu, wa mashayihahum, da malamansu, wa quda'itihim, da kuma alƙalansu. Duk wannan ina wannan da'an, kawai maƙiyanku su sa a kama na a ci zarafi na akan me? Faƙala li, sai ya ce mallazi aquluhu li na'ibul sultan. To Ibnu Taymiyya, da Allah duk na ji wannan maganganun, me kake so in naje in gaya ma mataimakin shugaban ƙasa? Fa qultu, Ibnu Taymiyya ne ce sallim alaihi, kai mai sallama, wa ballighu kullama sami'ita, duk maganan da na ji ka je ka loda mashi. Fa qala, sai ce hadha kasirun, ce kai mallam maganan ka sun yawa fa. Fa qultu, sai ne ce mulakhasuhu anna alladhi fi hadha daraj aksaruhu kadhib. Yace to a taƙaice ya ce duk abin da ke fayil ɗin da ka zo da shi mafi yawancin shi ƙarya ne. Wa amma hadhihi kalima istawa haqiqa, maganin cewa Allah na sama wannan haƙiƙa ne. Wa ya'ani qultuha haqqan, na faɗa ɗin, faɗinta gaskiya ne, ka je gaya mashi. To ga bayani ya bayani, har yau ba gama ba, ana gidan yari, ga kuma lokaci ya ƙure. To bari mu bari mu tafi gida, sai Allah madaukin sarki ya kai mu rana ya sai mu dawo mu ji ya aka yi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.